Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shiri na musamman wanda ya haɗa da 'yan gwagwarmayan nan biyu, Muhammad Ataka tare da Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, a cikin sabuwar shekarar Turawa wacce a yau muka tsinci kanmu a 1 ga watan 1 shekara ta 2026. Shiri ne dai na musamman zuwa ga al'ummar Jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen AES bisa ƙulle-ƙulle da makircin da ake nan ana ƙulla ma waɗannan ƙasashe domin kawo ƙarshen su a ta kowane hali, musamman ma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, a daidai lokacin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya yi kira na musamman na majalisar mashawarta ta ƙasa, yayin da Turawa ke shirin amfani da makwabtan ƙasashe domin kawo Nijar farmaki. Wannan ta sa Muhammad Ataka tare da Alhaji Bubakar suka shirya wannan shiri na musamman domin kira na musamman a cikin sabuwar shekarar nan don ganin an gudu tare an tsira tare. Jama'a, ba zan cika ku da surutu ba, ku dai kawai ku gyara zama domin sauraron wannan shiri na musamman wanda 'yan gwagwarmaya suka sukwane filin wajen kimanin mintuna 45, duk da ya ƙoƙarinsu na jihadi da nuna kishi ga ƙasar su Nijar. Wannan ta sa ba dare ba rana suke ci gaba da gwagwarmaya domin al'umma mu tayi tsaye, mu yi tsayuwa tsayin daka don ganin waɗannan Turawa ba su sake cin mana ba. A don haka sai ku gyara zama domin sauraron cikakken shirin na yau. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zance, a yi sauraro lafiya.
Shukran. Godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki. Wannan shiri ne na musamman, wato na sabuwar shekara ta Turawa ta 2026, wadda Allah ya ba mu damar ganinta a yau. Mu 'yan gwagwarmaya wanda muka tashi muka sa kanmu bisa kan tafiyar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Président de la République, shugaban Révolution ta Refondation ta Niger, General Abdurrahman Tchiani, ya fara tun wato 23 ga watan Juillet na shekara ta 2023. Alkawali ne muka ɗauka. Ni Muhammad Ataka da ke nan Amurka, ba ni kaɗai ba ne, kun sani. Ina da ƙanina Alhaji Abubakar Musa wanda kuke ji bisa kafofi daban-daban. Wato wannan shiri ne na musamman saboda ya zo daidai lokaci wanda ga sabuwar shekara ta kama, kuma ga daidai lokacin da shugaban ƙasa ya yi kiran zaman taro na musamman na majalisar shawara ta ƙasa, inda a jiya ganin kowa ne a cikin talabijin ta yi zaman taronta na musamman wanda shugabannin sojoji daban-daban, kan shugaban rundunar sojojin jiragen sama na yaƙi, kan shugaban rundunar sojojin ƙasa da sauransu, da kuma magatakardar gwamnati suka zo suka ba da raskwana, suka ba da waton bayani bisa kan kiran da shugaban ƙasa yi, abin da ke jiran mu a yau, yaƙin da ake so a kawo mana. Filla-filla, ɗaya ɗaya daga cikinsu sun fito sun faɗi, sun ce ku tashi tsaye, wallahi tallahi muna cikin yaƙi, za a yi amfani da ƙasashen makwabtanmu a kawo mana hari, bir ya yi kama da mutum, kuma kowa ya sani. Sabilin haka ne, bisa kan nauyin da ke bisa kanmu a matsayinmu na 'yan ƙasa, ni da Alhaji Bubakar Musa muka ce ba za mu yarda ba, za mu tashi a yau sabuwar shekarar Turawa mu faɗakar da al'ummar ƙasar Nijar, mu yi kiransu bisa kan wannan kira da shugaban ƙasa yi na cewar wato mobilisation nationale da za a yi ta ƙasa ga baki ɗaya bisa kan yaƙi idan ya zo, ko kai wane ne za a yi amfani da kai. Shine Alhaji Bubakar Musa yana cikin waton bulaguro da iyalinsa, saboda kun san rayuwar Amurka. Na tuntube shi a gidan shi a nan kusa da ni, baya nan. Na sake buga waya na same shi, baya ma nan kusa da ni. Alhaji Bubakar Musa yana Canada. Alhaji Bubakar, ka gafarce ni bisa kan tuntubar da nan maka a daidai lokacin da kake tare da iyalinka, domin a ɗan shakata kaɗan da iyali Saboda sabuwar shekarar Turawa da ta kama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanne ne babban yayana Muhammad Ataka, Allah saka maka da alkhairi da wannan tuntuɓo ni da kai a cikin wannan tahiya da muke yi ta revolution, kamar yadda ka kare bayani na halin da ƙasar mu take ciki a wannan lokaci. Ƙasar mu tana cikin lalle hali na yaƙi a yanzu. Shine wannan shekaran jiya zaman taron ministoci da aka yi, shine kuduri na doka wanda shugaban ƙasa ya ɗauka, shine projet de loi portant une mobilisation générale, wanda kowa ma a yanzu ana iya a tattara jama'a, kowa ɗan ƙasa ya zama sojin ƙasa na kariya ta ƙasa. To a yanzu a cikin al'amura da muke gani, dole ya zama wajibi a gare mu, kamar yadda ka ce, tun da aka yi juyin mulki na 26 muka sa kanmu cikin wannan tahiya saboda mu taimaka ma 'yan ƙasar mu a cikin ƙalubalekin da ƙasar mu take fuskanta. Ba yau ba muna faɗa, kana faɗa cewa hal yanzu yaƙi ba a fara shi ba. Kuma kamar yadda ka faɗi, ana amfani da ƙasashe makwabtanmu don a kama mu yaƙi da ƙarfi da yaji. Muna gani tun da aka yi juyin mulki aka yi yunƙuri a kama yaƙi daga sai yawo, bai yi ba. Hakan da bata samu ba, to yanzu sai aka yi ta bin waɗansu hanyoyi wanda da ƙarfi da yaji ake so sai an kama mu yaƙi a ƙasar mu ta Nijar. Kaga yunkurin juyin mulki na Benin, wannan duka wani makirci ne da aka so a yi dan a kai ma ƙasashen mu yaƙi na AES, na farko Nijar. Bayan hakan ga ta ƙare, shekaran jiya wannan cewa wai Amerika ta kai hari ga Najeriya, wannan ma duka wani makirci ne, hanya ce ake nema a buɗe wadda za a je a kai a cutar da mu. To kwanakin wannan maganganun da muke shi suna fitowa daga Najeriya, lalle suna tada mu hankali. Muhammad Ataka, ka gani tun daga maganar da Isufu Tuggar yayi na cewa ai matsalolin wa'annan daga Sahel ne, wa'annan 'yan ta'adda daga Sahel suke zawwa. Kenan duk wani hanya ne wanda ake so a ba America ko wannan OTAN. In ka ce yanzu da Faranshi da America su ne daman OTAN, tunda Union European duka gaba ɗayansu Faranshi take kan gaba. Kenan America kuma hallo daman kowa sani. Kenan wannan OTAN ce yanzu take mu yaƙi, take ma ƙasashen AES yaƙi, musamman ƙasar Nijar. Faranshi kaga uranium kinan da muka ƙwace ba ta dangana ba, ba za ta bari ba. Yanzu ma kaga turka-turkar da yake tsakaninmu da mu da su. Shekaran jiya makircin da suka fara cewa mun sace musu uranium, yanzu kana ga minister na haraka ta ma'adanai na ƙasa da minista na shari'a sun huto sun yi taron manema, sun yi magana a ƙarƙashin manema labarai da suka zo, sun ba su, sun fayyace abubuwan da suke faruwa a ƙasa. To a yanzu Najeriya kwanakin wannan in ka buɗe kafarsu, musamman da yaren English, abin da suke faɗi, 'yan ta'addan nan daga Sahel suka fito suka zo Nigeria. Kenan mi kenan? 'Yan ta'addan nan Sahel ita ce matsala, ba Najeriya ba. Alhalin Boko Haram, wa ya kirkiro Boko Haram? Boko Haram daga Sahel suka fito? Boko Haram daga Nigeria suka fito, amma suka addabe mu Niger, suka addabi ƙasashen Sahel. Dan mi bisu magana ta Boko Haram? Kuma da aka ce an kai wannan hari an kashe ISIS, wa ya gani? Mutane nawa aka kashe? Ƙarya ce. Wannan wani tsari ne da aka yi wasan kwaikwayo, hanya ce kawai ake nema daga kowane hali a kai ma Nijar hari.
Haka ne. Ban gici numfashinka ba. Lalle haka ne, ga dukkan wanda suka yi kallon talabijin sun ga waton shugaban rundunar sojoji na jiragen sama da shugaban rundunar sojoji na ƙasa na Nijar. Wato sun faɗi, Alhaji Bubakar Musa, suka ce a daidai wannan lokaci da muke muku magana ana nan an yi mana zobe. Zobe ne aka yi, aka kawo sojoji aka girka daga bakin ƙasar Benin, Nigeria, Ghana da Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Wannan duka kamar yadda ka faɗi, Alhaji Bubakar Musa, waton kafofin labarai na ƙasar Faransa sukan fiddo wasu labarai wanda za su tunzirar da wannan mahaukacin shugaban ƙasar namu na Amurka, wanda idan ya ji abu ya tashi dama yana neman hanya. Wai mun saurara kuma ƙarya da wani wakilin ƙasar gidan rediyon Faransa da talabijin wanda ake cema France 24, France 24. Ka gane ko, wanda ya fito ya ce wai a jamhuriyar Nijar an kama wata el wato Krista ce an kama ta, Kristoci suna da matsala a jamhuriyar Nijar. Wani Krista ke da matsala a jamhuriyar Nijar? Wannan kawai, Alhaji Bubakar Musa, saboda mu koma baya kaɗan mu tuna ma al'umma menene makasudin da ya fara ya kawo aka kai ma Najeriya hari, shine cewar wai ana gallaza ma Kristoci. To gaya ƙarya da ya fito shi wannan wakilin gidan rediyon talabijin ta ƙasar Faransa ya kulla.
Bayan wannan, Alhaji Bubakar Musa, idan ka saurari shiri na na Tokaji, kai da kanka ka sani jiragen sama da suka tashi suka yadda bamba a Sokoto, ka sani daga ƙasar Ghana suka tashi. Wato missile kin da aka aiko daga jirgin sama na yaƙi na ƙasar Amurka yana cikin Golfe na Guinea. Ka san komi ne na haka? Ta kaka ne, Alhaji Bubakar Musa, a yau mu ƙasashen nan guda uku muke nan muna kokowa tsare wato ƙasashenmu da kawo haɗin kan ƙasashen Afirka, a daidai lokacin da wai daga Afirka ne ake kawo mana hari? Ghana da muke tsammani Nkrumah, shi wannan sabon shugaban ƙasar na Ghana, Alhaji Bubakar Musa, har ƙasashenmu ya zo, ba mu yi tsammani ba. Ni in ba shekaran jiya ma ban san ba ma Amurka tana da waton base ta jiragen sama na Amurka a ƙasar ta, har suka tashi su kai hari a ƙasar Ghana, Alhaji Bubakar.
To, wannan ai duka shine yake nuna mu, ka gane ko, rashin sanin ciwon kan 'yan Afirka. In ka gane, lokacin da shugaban kasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani yake magana a game da kalubalen da ke fuskantar mu, ya ce 'yan Benin 'yan uwanmu ne, 'yan Nigeria ce 'yan uwanmu ne. Ya ce to amma in ka ce za ka dogara da 'yan Benin, ya ce sai su gwabce ka faɗi. Ya ce in ka ce za ka dogara da 'yan Nigeria, ya ce to su ma daga can sai su gwabce ka faɗi. To ina za ka yi? Kenan ba mu da wata mahuta yanzu, sai dai mu 'yan Nijar da 'yan AES mu san da a kewaye muke da makiya. Kal mu ga mutum ya zo kawai da suna ya zo iya mu dariya da sunan dan uwanmu ne, kamar shi wannan president na Ghana, bayan an zaɓe shi ya zo Burkina Faso, ina gani ya zo ma har Nijar ne, ya zo ina ƙasashen AES ne, ya yi ziyara da sauransu. To a yau a ce daga Ghana ne aka tashi aka kai wannan hari zuwa ga Sokoto, kaga wani abin asha ne wanda mu baƙaƙe ba mu san ciwon kanmu ba. Yanzu kuma da kai zancen Krista, ai babu zancen Krista da Musulmi a Najeriya yanzu. Yaƙi ne suke so su kawo na addinai, baccin ana amfani da Hulani ƴan uwanmu dan su zo su kashe ƴan uwansu. Kenan kaga su nasaru ba za su yi komai ba sai mun ida musu aiki, sai mun kashe junanmu da junanmu. Daga ƙarshe sai su zo, tuni mun yi rauni, in so su nakasa mu, tunda da mun kashe kanmu, tunda sun ɗauke mu dabbobi. In ba baƙin mutum ba, babu yanda za a yi kai a tura ka kaje ka kashe ɗan uwanka da sunan bambancin addini ko bambancin wani harka. Kai kana demokrasi, shi ya ɗauki wani zaɓin shi na tahiya na salon mulki da yake yi, a ce ku je ku kashe juna. A Turai duka akwai sabanin wannan, dan mi tura bisa kashe junansu? To ka gani kuma wannan hari da aka ce an kawo, hali yanzu muna nan muna ci gaba da bincike takamaiman menene ya faru a ran nan kinan da aka ce an kai hari a Sokoto. Wani dama ne ake so a ba da dan a yaƙi Nijar ko a yaƙi Sahel. Kaga Amurka ai suna da base su 200 da suka tafi suka bari a Agadas. 200 kin nan sun kashe wajen kuɗi miliyan miliyan na dollars wajen 100. Ba Amurka, kai ka sani, kana Amurka, ina Amurka, ba wanda ya kai ba Amurka son kuɗi, kuma ba Amurka ba zai taɓa bayar da ya asara haka nan. Da muka kore su a lokacin da suka huta, saboda sun san zaman su a can ba saman ka'ida ba ne. A nan Congress na America, Rand Paul, wani senator ne wanda yake Kentucky, shi ya kawo matsalar a floor kin Senate, ya ce wannan Niger da aka ce akwai matsala ko Sahel na ta'addanci, ya ce ƙarya ce. Ya ce faɗa ne tsakanin Hulani da su da manoma. Ya ce amma wannan su ne saboda su aka kai drone na bas dan aje a kashe su. Ya ce duk yanda aka yi akwai abin da ake nema amma waɗannan ƙasashe. Shi da kanshi nasara ne, ya ce cutar su ne za mu je mu. Ya ce babu zancen irin 'yan ta'adda da ake cewa na Alka'ida ko wani ne a Nijar, haka ya faɗi. To kaga a yanzu shi yasa wannan narrative kin da 'yan Najeriya, jami'an su duka, gwamnatin Najeriya tana cikin wannan harka ta wannan Boko Haram da Lakurawa da wani bandit da wani mai, kamar yadda kai bayani a cikin program kinka na yau na Tokaji, na cewa ka kama min tun daga shi mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, shine Kashim Shettima, ka kama mini da shi Nuhu Ribadu, ka kama mini da shi wancan gashi da suna Matawalle, da Badaru da Christopher, dukkan su da hannunsu duka a fare sécurité kin Najeriya tare da ta 'yan ta'adda suke tahiya. Ya za a yi su magani 'yan ta'adda? To matsalar shine menene? 'Yan arewacin Najeriya ba su san ciwon kansu ba, suna nan a zamane saboda an sayi waɗansu malamai an ce su ba su fatawacciya ba a zanga-zanga, ba a huto na huto. Abinda ake so, arewacin Najeriya ta tarwatse, Nijar ta tarwatse, in ya so daga baya su zo su ida da sauran wa'ancan ɓangaren na kudancin Najeriya. Saboda Donald Trump babu ruwan shi da Kirista baki, babu ruwan shi da bakin mutum, barantana kai Kiristan Najeriya. Saboda na ga Kiristan Najeriya waɗansu suna jin daɗi Donald Trump ya kai hari, suka ce, "Thank you, Mr. Trump." Na ce to, you don't have to thank Mr. Trump because he will destroy the entire Nigeria. Duka Najeriya zai destroying in ba mu tashi ba. Wajibi ne gare mu mu tashi 'yan Najeriya. Ka gani, akwai wani bawan Allah ɗan siyasa ne na Najeriya da ya Wani ɗan jarida iya mai tambaya, ya ce a waɗannan 'yan ta'addan, ya ce daga Sahel suke fitowa, ce ƙarya ce, ce Sahel, ya ce Nijar, ya ce ka san da mu da Nijar 'yan uwa ne, muna makwabtaka da Nijar. Ya ce matsala ce ake so amma Nijar kare. Ɗan Najeriya ne wa ya faɗi haka, ya gaya ma wannan, ya ce kaga shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi bayanai na sirri, ya faɗi, ya ce ga waɗanda suke da hannu a cikin wannan ta'addanci da ake. Ya ce dan me su shugabannin Najeriya ba su fito suka ƙaryata abin da ya faɗa ba, saboda da gaske ne abin da shugaban ƙasar Nijar ya faɗi. Ya ce kashe ka koma, ya ce da Hausa ya yi shi, tunda shi wancan da yaren Ingilishi ne, TVC News. To yanzu abin da ya kamata mu yi ta gaya ma 'yan Najeriya, mu janyo hankalinsu. Kaga a yau akwai wani rundunar, wannan kakaki na rundunar tsaro na Najeriya gaba ɗaya, soji, ya fito yi magana. Magana guda ce suke ta yi yanzu haka: Turai ta ce su yi haka, Amurka ta ce su yi haka, Faransa ta ce su yi, don su kwatanta ma 'yan ƙasar su matsalar Nijar ne a kai ma Nijar hari. Ya ce waɗannan 'yan ta'addan, ya ce daga Nijar suke fitowa, ce Lakura ma daga Nijar suka zo. Haka Christopher Musa ya faɗi, wai Lakurawa daga Nijar suka fito. Kenan menene? Trump kuma ya ce waɗannan 'yan Boko Haram, ko ya ce 'yan Lakurawa ce, duk inda suka ce sai an je an iske su, an kai ma ƙasar na yaƙi. Kenan me? Nijar ce ake so a kai ma yaƙi. 'Yan Nijar su gane, 'yan Nijar su gane.
Shine Alhaji Bubakar Musa, ka riga ka kare magana. To yanzu bayan su 'yan Najeriya sun fara hutowa suna maganar cewa dukkan wannan al'amarin ta'addanci daga jamhuriyar Nijar ke hutowa, saboda kawai a ba dama Turawa da Amurka su zo su kama na hari. Yanzu mu a matsayinmu, Alhaji Bubakar Musa, saboda abin da ya sa shugaban ƙasa ya sa hannu bisa kan wannan kuduri, kuma majalisar wato shawara ta ƙasa ta yi zaman taro, shine yanda al'ummar ƙasar Nijar ke sauraron mu, ni da kai, kashi 85 a cikin 100 a yau suna sauraron abin da muke faɗi. Ka gane ko? Ya cancanta ne mu fasara musu, mu sanar da su wai menene ake nufi da wannan kudirin da aka ɗauka, kuma wani irin hatsari ne muke ciki, menene kuma ya kamata mu 'yan ƙasa a yau, kan na karkara, kan na birni, kan ko'ina, mu tashi tsaye, saboda muna cikin yaƙi. Shugaban ƙasar mu ba abin da ya tambaye mu cewar shi ɗaya ne mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya maɗarman mu ɗaya, mu yi watsi da duk wani abu da zai kawo wato fashewar bango. Kashan wata kalma da ake faɗi, idan bango ya tsage ka dangare zai. To wannan shine shugaban ƙasa ya ce mi hankali da shi a daidai wannan lokaci. Alhaji Bubakar Musa, abin bakin ciki anan shine a daidai wannan lokacin da muke kokowa da Turawa, wasu sarakan gargajiya sukan hutowa suna wasu maganganu na bambancin kabila. Idan ka saurara a kwanakin nan, wani wato sarkin gargajiya na ƙasar da ake ce ma Wanzarba ne ko ina ne ya fito ya magana, amma gwamnati tuntuni ta ɗauki mataki ta gurfanar da shi, ta ce ta sarke shi saboda al'amarin ko Sakwarbe ne ko Sakwarbe, yawa, saboda al'amarin kokowa ta kaka ne. Waton sarkin gargajiya, kai da aka azama nauyin ka ja hankalin 'yan ƙasa bisa kan hatsarin da muke ciki, kai ne ke kawo irin wannan abu. Kuma kudirin nan a yau da safe a majalisar waton shawara ta ƙasa, magatakarda na gwamnati ya ɗauko wani kuduri na 43 na tsarin shi wannan na ita wannan waton majalisar, cewar duk ɗan ƙasa idan wani tashin hankali, wani yaƙi ya zo, an gwamnati na da 'yancin ta yi amfani da shi domin tsare ƙasa. Alhaji Bubakar Musa, babban nauyi ne bisa gare mu a daidai wannan lokaci da na kire ka, kana tare da iyalinka, ka gafarce ni, mu ja hankalin 'yan uwanmu a yau, 'yan ƙasa, wanda su san da sani muna cikin yaƙi, kuma su buɗe idanunsu, su karkare kunnuwansu, ba komi bane ba zai zo musu a kunne su yarda da shi. Bismillah.
To, wannan kamar yadda ka faɗi, wannan a cikin al'amari da muke yanzu, tahiya ce muke ta révolution. Yanzu sabuwar ƙasa ce muke nema mu gina. Kuma a yanzu kama a cikin wannan projet de loi portant cette mobilisation générale, iya da kyau 'yan ƙasar mu su gane duk ƙasashe na duniya da suka ci gaba da aka yi révolution, sai da aka bi irin waɗannan matakai. Kan in ka ɗauka China, in ka ɗauka Iran, in ka ɗauka wannan, duka irin wannan projet de loi sai da suka ɗauke su na mobilisation générale, a ɗauki matasa a sa cikin yaƙi, a ce maza maza su zo su kare ƙasar su, su kare mutuncin ƙasar su, su kare al'ummar su. To wannan shine a bisa kan wannan ne aka ce kowa tashi, saboda kaga me na cikin da muke gani, makwabtan mu duka sun mu zobe. Kenan koyaushe ne wannan yaƙin an rantse ne sai an kamu yaƙi. To mu da muke cikin halin yaƙi, menene zai kawo kuma yanzu cece kuce a cikin? Me yasa a kowane lokaci in mun ga baraka za ta fito a cikin gida muke ƙoƙari mu janyo Hankalin 'yan uwa da cewa su gane kullum ina cewa a saman bambu muke a zamane. Wani ouragan, wata guguwa ce take tunkaro mu. Har yanzu yaƙin nan ba mu fara shi ba, saboda yanda muka kori wa'annan Turawa, muka ce muna son 'yancin kanmu, to mu mun san ba za su bar mu ba lahiya. Dole kenan 'yan ƙasar mu ne za mu waye musu kai. A matsayi na wanda yake magabaci, bai kamata bai fito ya yin irin waɗansu maganganai ko na kawo hargitsi ko magangane na kabilanci, ka gane, ko magangane wanda za su kawo hayaniya a cikin tafiyar da ake yi, wanda za su sa har a riƙa fito na fito da magabata, ko a zage su ko a aibata su. Wannan duka zance bai taso ba. Yanzu tafiya ce muke, ƙasa ce ana nema a tarwatsa mu, makiya sun mu yawa a waje, to kuma ina mu a cikin gida za mu tsaya mu ce bari mu zo mu riƙa faɗa? A lokacin da muke faɗa a cikin gida, to makiyan su kuma a lokacin nan, kamar yadda kace, aka ce sai katanga ta tsage kadangare yake samu shiga. To kenan shi yasa muke ƙoƙari mu ja hankali. Shi wannan bayan Allah da ya fito yi wannan magana bai dace ba, kuma gwamnatin CNSP sun yi daidai da suka yi suspender kin shi. Iri-irin waɗannan bai kamata ba a ce a cikin tafiya da ake, kai magabaci ne, kai ya kamata yau ko da kaga waɗansu sun fito za su yi wannan abin, ka ce a'a, wannan bai dace ba, bai kamata ba. Mu duka 'yan Nijar uwa ɗaya uba ɗaya muke, babu bambancin kabila ko ɗaya. Ana janyo hankali, kai zaka janyo hankalin mutanenka. A cikin hilin to kaji kai bayani a game da irin yadda ake na haɗin kai yanzu tsakanin makiyaya da manoma. Yanzu mu Nijar ba mu da matsala na wani Hulani, na wani bugaje suna kaza kaza. Dukan mu 'yan Nijar babu wata kabila da ta armu wata kabila. Kaga a gidanmu akwai Abzinawa, kai baka san cewa buzu. Mu Abzinawa, akwai Abzina, akwai Hulani, a cikin jini na akwai su. To waye zaka yaka a Nijar? Ba zabar me zaka yaka, ko Bahaushe ko ba Abzine zaka yaka? Nijar al'umma ɗaya muke. Wani irin abu ne a yanzu muna cikin yaƙi a ce za a kawo mu tashin hankali, ga makiya sun zo sun kewaye mu, ga NATO nan, OTAN tana nan, OTAN ce wace mu yaƙi, da Amurka da Faranshi ne suke mu yaƙi ba. Wa'annan mutanen su ne suke so su ga tarwatse mu. 'Yan Najeriya 'yan uwanmu ga su ba su gane ba, suna nan a zamane. Yanzu ka diba ka gani irin yanda minista kin ya fito yi magana, wancan Isufu Tuggar, ya kamata a bashi amsa. Amsa ya kamata a bashi. Daga nan gwamnati ma a fito a bashi amsa, directement a bashi amsa. Yanzu gashi wannan wani dan siyasa da ya fito ce Nijar, ya ce ba mu da matsala da Nijar, ya ce Nijar 'yan uwanmu ne, ya ce 'yan uwanmu ne, ya ce in matsala ta samu Najeriya ta samu Nijar, ya ce wajibi 'yan Najeriya su gane makircin da ake kulla ma Nijar. Wannan dan Najeriya ne, babban dan siyasa ne. Ya ce ku diba abin da ake kullum ana cewa wai 'yan ta'adda daga Nijar suke fitowa. Ya ce Nijar ina ta san ta'addanci? Boko Haram, ya ce mu muka kai musu Boko Haram. Kenan ka gani wannan ababe ne kamata mu yada duniya ta sani, saboda on est dans une guerre informationnelle. Ya kamata a ce mu ma réseau mu na communication na Nijar ya kasance ils sont actifs a kowane lokaci, su riƙa diba kafafe na yada labarai na duniya ko na Nigeria na English, masu jin English ga aikin su nan waɗanda suke duka réseau de communication kinmu ya kamata qu'ils soient en alerte maximale, saboda on est dans une guerre médiatique.
Haka ne.
Kenan ka gani.
Alhaji Bubakar Musa, Alhaji, ban ginci lumfashinka ba. A cikin firar da kai da na yi, ba a cikin waton shiri ba, ka taba bani wani sirri, kace mini ai bai kamata ba a taka a yau. Muna da ministoci guda biyu wanda a lokacin da muke cikin gwagwarmaya, muna cikin gwagwarmaya, su ne ke hutowa suna gwagwarmaya, suna magana. Yau bai kamata ba a ce a daidai lokacin da an baka makamin zaman minista ka yi shiru ka ƙyale. Zaman minista bai hana ka ba ka huto a yau, wato ka tsare kasarka, ka yi défendre kin kasarka, bai hana ba. Alhaji Bubakar Musa, a kwanakin nan, kamar yadda ka ji a cikin shirin da na yi, shugaban ƙasar mu ya ɗauki waya ya yi kiran Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya. Idan kana tune, na faɗi cikin shirin, haka muka kirin Rasha. Alhaji Bubakar Musa, ba kunya ba ne amininka wanda ya baka daraja, ya yarda da kai, ya amince da kai, kana cikin matsala ka kire shi ka ce mishi ga abin da nake ciki, idan kana iya kama mini. Ina ji Alhaji Bubakar Musa, ba laifi ba ne. Shine abin da shugaban ƙasar mu ya yi. Kuma a yau matsayin da muke, mu ƙasa uku ne, Alhaji Bubakar Musa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ƙasar da tace za ta, in Amurka tace za ta kama mana hari, wannan missile kin da aka aiko, aka aika Najeriya ya faɗa Sokoto, mun aiko shi halbe shi muke, saboda muna da na'ura mai halbe shi, saboda mun kulla hulɗa da ƙasashe wanda suka kama, za su kama mana. A yau mu dai ba mu ce komai ba, ba dan wai muna da ɗarmin gindin wata ƙasa ba, ko kuma mun ce mun yarda da wata ƙasa za ta kama mana mu tashi mu yi kwana. A'a, Abdurrahman Tchiani bai ce haka ba. Sabilin haka ne ya ce mu tashi tsaye, mu buɗe idonmu, kuma za a yi amfani da mu domin kawo ƙarshen wannan al'amari. Alhaji Bubakar Musa, Abin da nake so kai magana bisa kansa, saboda 'yan uwa su gane, ban kare ba, saboda 'yan uwa su gane, Alhaji Bubakar Musa, kada a gani wannan kwanciyar hankali da akwai cikin birni, ana nan ana ta bidi'o'i. Yanzu ga sabuwar shekara ta kama, jiya an yi da bidi'a, ana ta abin nan. Bayin Allah sojoji suna filin daga, ba su kwana ba, su ba su yi wannan sabuwar shekara ta tura ba da iyalinsu, suna filin daga. Ashe ko tilas mu ma mu tashi da kwana, 'yan Nijar mu motsa, mu tashi da kwana. Shine nake so Alhaji Abubakar ka faɗi.
Oh, masha Allah Muhammad, kamar magana da kai zan dawo baya. A game da yau dan kana gwagwarmaya, kowane irin matakai na gwamnati kake da, ya kamata ka ci gaba da yin gwagwarmaya ka. A nan America duka senators wanda aka zaɓa, ko House ko mayor ko governors, suna fitowa kafafe na yada na sada zumunta, su fito su yi magana, su ja hankalin al'umma su, ko kuma su kawo haske a bisa kan abubuwan da suke tahiya. Wannan gwamnati namu ne yanzu ya sha bambam da sauran gwamnati da suka wuce na 'yan demokrasi. Duk wani wanda aka ma ko minista na ko menene, ka gane kai ce 'yan ministre de la révolution. Kenan shine yasa nace sai mun yi des gardiens de cette révolution, sai an tsara révolution, an yi guide de la révolution daga sama zuwa ƙasa. Yanzu wanda yake jagora din na révolution kinmu shine shugaban ƙasa. Shine zaka gani a kaf cikin gwamnatin wannan ya yi kowa jajircewa na janyo hankali a bisa kan les problèmes géopolitiques ou géostratégiques da tarihi ya kawo ja hankalin mutane. Kenan kowa daga cikin makarrabai na gwamnati ya kasance iya refléter kin wannan gouvernement révolutionnaire kin. Kowane fanni ne kake, ya kasance révolution kin nan ce. Yau da ni da kai muna yan gwagwarmaya. Yau ba gwagwarmayar da muke ba za ta sa yau dan muna cikin gwamnati mu ce a to shikenan, tunda yanzu mun zama kawai na sha riga ta minista, babu ruwana da gwagwarmaya, na kare. A'a, gwagwarmaya har ƙarshen rayuwa ta zan yi ta. Gwagwarmaya har ƙarshen rayuwar ka za ka yi ta. Ka gane, haka ake yi gwagwarmaya. A Iran da aka tashi, lokacin da aka fara révolution da Ayatollah Khamenei ya zo, yara kankana su ne su Ahmadinejad, su Rafsanjani, su wa'annan duka wa'anda suke leadership su na yanzu, duk suna yara shekara 15, 16, su ne suka ɗauki makamai, aka ba su formation rapide kamar wannan mobilisation générale ita ce Ayatollah Khomeini yayi. Za a yi yaƙi Iran Iraq wadda ta shahi wajen kusan shekara kusan 8 ana gwabza yaƙi tsakanin Iran da Iraq. Duk da haka Iran ba ta yi capituler ba, amma duka duniya ta kama ma Iraq, amma ba su yi capituler ba saboda zuciya, saboda patriotism. To mu ma shine dole ne sai le patriotism la za mu ma 'yan ƙasar mu cultiver. Ba a patriotism sai da haɗin kai. In akwai kabilanci, in akwai regionalism, ba za a taɓa ba kare ƙasa. A san ƙasar ita ce take da muhimmanci, ba wata kabila ba, ba wata région ba, ba wani, a'a, ƙasar ce, c'est la survie du Niger qui est en jeu. Shi yasa nace c'est un combat existentiel, mutane su gane da wannan révolution ne. Magana da nake ina ɗaga murya kawai ita kaɗai ya kamata ka gane cewa raina a hasale yake, ina gani ƙasa ta za ta tarwatse. Kenan abin da ke da muhimmanci haɗin kai na 'yan ƙasa. Kenan kaga Allah ya taimaki, Allah saka ma da Nuhu Arzika da alkhairi. Kaga dan gwagwarmaya ne, kuma yau in ya ga wani abu zai iya turo mini, ni ma zan iya tura mishi. Amma iya cikin gwamnati, iya cikin harkar conseil consultatif, mais cela n'empêche iya zawa kullum muhawarar shi da ya saba yi, kullum iya zawa ya zo tasha Wadata, ya zo ya muhawarar shi. Wannan zai rage mishi wani kima, zai rage mai kima ne na wani minista ne na wani waye. Ka mu hudda wannan abin daga kanmu na ni moi je suis un ministre, je suis waye, ceci cela. Non, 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 c'est une révolution. Sai mun zame, sai mun zage damtsan mu. Ba irin gwamnatin 'yan siyasa ba ne da aka saba, gwamnati ne kawai ka sha gari, ka sha wane ne, ka riƙa yawo kaza kaza kaza, le machisme. Non, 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 on est dans une révolution. Un révolutionnaire, il va n'importe où, zai tahi avec cet esprit révolutionnaire là wanda zai janyo hankalin mutane. Kuma lokaci zuwa lokaci kowane département ministériel su riƙa raskwana a game da irin abubuwa réseau na communication. Mu tashi mu yi galvaniser kin mutane. Ga yaƙi da ake kamu na communication, ga matsala. Kun ga Najeriya makwabtan mu ne, amma ba su gane enjeu géostratégique, géopolitique da yake faruwa a cikin wannan hari da aka kai masa Sokoto. A waye ma mutane kai, a shigo RTN a waye ma mutane kai, a tada mutane ɗan muhawara wanda za a yi. Gashi wa daga Najeriya abin da ke fitowa. Na buɗe kafafe na Najeriya, na Ingilishi, na Hausa, duk abin da ake cewa 'yan ta'adda daga Sahel suke fitowa. Wa ya sa musu wannan horon ke da Amurka? Na san da haka.
Haka ne.
Mun san makircin.
Haka ne.
To kaga Muhammad, yau mu wannan abin da muke da ni da kai jihadi ne muke yi. Saboda menene? Saboda ƴan ƙasar mu jiya ba su san a bala'in da ke faruwa ba. Amurka na ga abin da ke faruwa. Yanzu magana da nake ma ina Canada, ina nan Canada. Kuma a nan duka abubuwan da ake siyasa, ko Amurkan ko Canada ko ta duniya, duka mun san abubuwan da ke faruwa. To wannan abin da muka sani na siyasa ta duniya, za mu waye ma mutane kai, mu ce ga abin da rayuwar a wannan abubuwa na duniya suke tafiya, mu tashi da kanmu.
Haka ne.
To kenan ka gani, zan dawo magana ta Erdogan, ban kare ba, tunda tambaya da kamun Da wancan tambayar da ka mini a game da cewa yau quel que soit position kin da za ka yi occuper a cikin gwamnati.
Haka ne.
Wannan ba zai hana ka ci gaba da gwagwarmaya. Kala a ce yau kawai dan ka samu wani shikenan ka bar gwagwarmaya ka da kake yi. Gwagwarmaya ta sa aka maka, aka baka wani position saboda ce a contribute, ka contribute Da ake aka baka wani matsayi.
Haka ne.
To wannan matsayin da aka baka na dan gwagwarmaya, to wallahi kal ka bari, ka ci gaba da yi. A sati za ka zo ko da sau ɗaya ne ka fito. Wannan ba harkar ka bace ta wani wannan département ministériel kinka, a'a, wannan jan hankali ne a game da abin da ke faruwa a cikin ƙasa. Kuna gani ƙasar mu tana cikin menace. Me yasa president duk maganar da in ya fito ya yi ta sai a ɗauki wata guda kowace kafa ta sada labari sai ta ci gaba da fashin baki? Saboda shi da shi yake kwana, da shi yake tashi. To ba zai kasance ba, shi jagora ne, shi iya bada example na abin da ya kamata. Kenan kowa ya biyo sahu, abu layi yanda president yake yi, abu layi, a bi shi, a bi example kin president. Gadi ba wannan mutumin president ya ga. To yanzu zan dawo magana ta Erdogan. Kira ne Erdogan da shi president yayi saboda vu cette menace là. Donc wannan ƙalubale da ke fuskanto mu, dole sai mun haɗa alliance da waɗansu ƙasashe masu ƙarfi. Kuma Erdogan wanda yake alaƙar mu da mu da Turki alaƙa ce mai kyau. Kuma su 'yan Turki musamman kaga a alaƙa ta harka wanda koda ka hudda mana alaƙa ma ta diplomasiya da za a yi, muna iya tahiya duka wani da pays musulman da sauransu, wanda yau inda musulmin za a ce su haɗa kansu ko wasu abubuwa da wa'annan abubuwan da kafiran suke mu abubuwan zai rage mai. Amma wannan alaƙar da aka yi kuma hirar da suka yi bisa kan harkar tsaro ne, bisa kan harkar ga ƙalubalen da yake fuskantar mu, shi Erdogan me zai iya kawo na taimako saboda wannan menace da muke gani tana fitowa a bododin mu, que ça soit le Benin ou bien le Nigeria da sauransu, a game da makamman da za a iya taimaka mu da sauransu don mu fuskanci wannan ƙalubale. Wannan shine ina gani magana ce ta tsaro ta sa suka kirayi juna don da a ƙara ƙarfafa wannan dangantaka ta ta diplomasiya, kuma musamman abin da shahi tsaro da a ƙara ƙarfafa shi. Ba wata ƙasa ta duniya da ta ishi kanta ita kaɗai, har Rasha, ƙarhin Rasha, ka gani drone kin da Rasha take aiki na Iran ne, kuma hallo Turki ma tana taimaka mata da drone a cikin yaƙin da take da Ukraine. Kenan babu wata ƙasa da za ta ce ta ishi kanta a bisa kan harka ta yaki, dole sai ta samu taimako na wa'in sauran ƙasashe wanda za su iya kawo mata agaji a bisa kan wani fanni na tsaro ko fanni na makamai ko fanni na wannan abu ne wanda yake daidai ne kuma dan 'yan ƙasar mu su gane a cikin menace kin da muke. Wannan shine yasa dan wannan yake da muhimmanci.
Haka na Alhaji Bubakar Musa, za mu kare. Waton ka tabo wani wuri wanda yake da ma'ana. Ka ce a kulliyomin président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation, général d'armée Abdurrahman Tchiani ya huto. Shi ne ma babban ɗan gwagwarmaya. Ka taba jin jawabi da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya huto ya yi, bai tashi bai kwantso mota ya gaya ma jama'a irin abin da muke ciki, ya gaya ma jama'a sirri daban-daban daban-daban, wasu labaru da mutane ba su da, shugaban ƙasar mu yake yi. Amma yanda ka faɗi, abin mamaki ne, a yau muna da ministrori, muna da masana wanda idan suka fito ko da jawabi suke, jawabi ne suke yi classique: monsieur le ministre, monsieur le gouverneur, madame, mademoiselle et monsieur. Na faɗi a kwanakin nan, na faɗi Alhaji Bubakar Musa, muna yin turanci ba laifi ba ne, mu dinga yin jawabi harshen da ka iya na gida shi ya kamata ka yi jawabi. Idan ka fito ka yi magana, kaga yanzu idan muka ɗauki gwamnan jihar Yamai, General Asumana, a kullum ya yi discours, ya yi jawabi ko da da Faransanci ne, za ka ji shi yana kwantsama Turawa, za ka shi shi yana ƙarfafa abin da ake ce ma refondation. Gwamnan jihar Yamai, ka gane ko, kullum ya fito. Amma da yawa in suka fito ba sa faɗi, ba su kwantsama ma Turawa, sai dai ka ji shi bawan Allah shugaban ƙasa shi kaɗai ne ke fitowa yana wannan magana. Yanzu Alhaji Bubakar Musa, kamun in sallame ka saboda iyali na jiranka, a kwanakin nan kajiya bayan da Burkina Faso, Mali da Niger suka ɗauki matakin cewa Amurka kin hana mana biza, mu ma mun hana miki biza. Ka san da cewa Donald Trump ya yi kiran jakadu kusan 30 daga ƙasar Afirka. Menene ma'anar kiro su a nan? Ba wani abu ba ne illa, Alhaji Bubakar Musa, za a naɗa sabon jakadu da za a aika a ƙasashenmu waɗanda za su yi amfani da program kinsa, sabon jakadu masu taurin kai wanda za mu yi gardama da su, mu ja in ja da su, su ne za a naɗawa nan gaba su zo a ƙasashen namu, mu ja in ja da su. Bismillah.
To, Ka san shi daman ita alaƙa ta diplomasiya ana haɗa ta ne saboda kowace ƙasa abin da za ta amfana da waccan ƙasar kwa. Shine diplomasiya. Shine kuma da ake cewa ita harkar diplomasi da ka gani, duk abin da zai gyara ƙasar ka ne za ka yi. To wancan jakadodi wanda Donald Trump isko na Biden ne, Biden ya sa su. To kenan wannan kamar yawancin su, akasarin su sai Democrat. To yanzu dole ne abin da ya sa ya rappeler kin wancan les ambassadeurs là, saboda yanzu ya sa 'yan MAGA, mahaukata irin shi, masu irin ideology kin shi, wanda zai ba su feuille de route ga abin da nake so, irin siyasar da za ku yi a Afirka gata, ba irin wancan ba ta wancan jakadu wanda aka kai, wanda a ƙarƙashin Biden ne aka kai su. To kaga wannan shine. To kuma amma wancan kuma abin da ya faru, Mali da Burkina suka zo shekaran jiya a bisa kan hilin Afirka Mafarka, na yi magana a game da cewa to ya aka yi Niger ita kadai ta yi appliquer kin principe de réciprocité? Je n'ai pas vu le Mali ou bien le Burkina appliquer les mêmes principes. To amma a yanzu ka gani a shekaran jiya na ga an ce Burkina da Mali sun fito, su ma sun ce su ma sun yi appliquer kin principe de réciprocité. To shikin ne, en relation internationale ou bien en géopolitique, on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts. Kenan a harkar diplomasiya ta duniya babu abu ta kawo ta tsakani da Allah, abin da zai gyara ka ne za ka yi. Shine a yau Najeriya take yi. Najeriya elle est prête ta saida mu ita dan ta kuɓuta, tunda haka 'yan Najeriya suka faɗi, haka Isufu Tuggar ya faɗi, ya ce in dai hal 'yan ta'addan nan Amurka za ta musu maganin su, in dai za su koma Sahel, ko za a kai ma Sahel yaƙi, ko za a kai ma Niger yaƙi, ya ce wannan ça c'est pas leur problème, l'essentiel c'est que Najeriya ta zama lafiya. Haka Isufu Tuggar ya faɗi. Kuma haka ne diplomasi take, haka ake koya musu a jami'a, ko ba gane ba? En diplomatie, en relation internationale, on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts. Kenan shi ne Isufu Tuggar yi. To mu ɗan diplomasiya kin mu ya kamata mu ma sai mu maida mushi murtani, shi Isufu Tuggar abin da yin wannan cai, in dai har Najeriya za ta zama lafiya, haka ya faɗi, ya ce in Najeriya za ta zama lafiya, kenan babu ruwansu su sai da Niger. Yanzu duka gwamnatin Najeriya tun daga Tinubu har ƙasa makarraban shi, duk yaƙin da suke so a je a ma Niger yaƙi na sai dai yawo bai bare Yusuf. To amma yanzu ga hanya sai dai yawo, ai ba wai an ki kai mu yaƙi ba ne, an rasa yadda za a yi ne saboda talakawan Najeriya daga cikin su akwai wanda ba su yarda ba. To malaman ma ai yan kwaɗe ne da yawa, Tinubu ya saye su. To ba yanda za su yi, tunda talaka da yawa sun ga harkar kasuwanci za ta tsaya, kuma za a iya kama arewacin Najeriya yaƙi, suka rikice, suka tsorata. To har a yanzu ina kiran arewacin Najeriya, ku tashi, wallahi gwamnatin ku tana so ta haɗa ku yaƙi da ku da ƴan uwanku ƴan Nijar. Kuma in aka yi yaƙi, arewa ita ce kawai za ta tarwatse, kudu tana nan zamana babu ruwansu. Donald Trump babu ruwan shi da Kirista, baƙin mutum, baƙin mutum Donald Trump bai sha mai bakai. Venezuela duka Kirista ne, Donald Trump ya mamaye su. Bethlehem a ta aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wasalam. A Palestine ya je sun kashe coci coci coci. Kai ɗan Najeriya Kirista, na kai sako gare ka, wallahi ku tashi. In Amurka wannan hari da aka kai, ban yarda da shi, ba wani hari ba ne kamar na Amurka, hari ne wanda ina gani 'yan Najeriya su ne suka tsara abunsu dan a ba Amurka dama ta ka base militaire ta ajiye. Za su ce to Donald Trump yanzu daga baya zai ƙara cewa zan kai muku hari na biyu in yi bombarder ku da kyau. To sai su ce to yanzu abu ɗaya za a yi, ai an turo su wannan sun zo nan gari baɗo, wanda duka su ne munafukan, an turo su a nan. Naja'atu ta faɗi, ba ni ba nake faɗi. Naja'atu duka ta tona asirin wannan gwamnatin na Najeriya kakafkin su, ta ce dukansu da alaƙa da ta'addanci. Ba wai mu ba ne muke faɗi, mu Nijar. Muhammad Ataka, ba kai ba ka faɗi wannan. Shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani da ya faɗi, intelligence gare shi, kuma an kama 'yan ta'adda wanda 'yan ta'addar da kansu suka faɗi, suka ce uwayen gidansu su ne gwamnatin Najeriya. Ba abu ba ne ɓoyayye. Wannan ɗan siyasar na Najeriya haka ya faɗi a TVC News, ya ce go listen to the interview of the current president of Niger, the head of state of Niger Republic. What did he say? Yace ka je ka shurara abin da ya faɗi, ya ce is in Hausa. Yace ka je a maka translate kinta a English ka gane abin da ya faɗi. Yace yan jami'an tsaro wannan gwamnatin Najeriya da hannunsu, ya ce kuma iya da proof, iya da komi, akwai su. Su da kansu suna faɗi 'yan Najeriya, ba wani abu ba ne ɓoye. To a diplomasi babu abu taka ta tsakani da Allah, intérêt ne akwai a diplomasiya. Trump shi yasa ya rappeler kin duka ambassadeur kin shi dan ya kai 'yan tsatsauran ra'ayi, 'yan MAGA, make America great again. Wancan kuma principe de réciprocité, daman normalement lokacin da Niger ta fito ta yi application shi, kamata yi ba Niger kaɗai ba, da voix kin AES gaba ɗaya, tunda mun ce on a une diplomatie don ka guda ɗaya tak kenan, kawai gaba ɗayan su ne prochainement. Kal a ce a Mali ta fito ta yi magana a bisa kan diplomasi, sai daga baya Niger ko Burkina za mu biyu bayan. A'a, lokacin da wata ƙasa ta taɓa babbar ƙasa, ba wai Niger ita kaɗai za ta fara application principe ba, gaba ɗaya au nom de l'AES za a fito a ce tunda AES ce kace kai bannir ko, to mu ma mun yi ban kinka. Ba shikenan ba, a zamana lafiya, kowa zamana gidan shi. Wannan shine mu gane Najeriya ta sayo mu gaba ɗan Niger. Ɗan uwanmu na Najeriya, ku gane Gwamnatin Najeriya, wallahi a satin wannan ina ta ɗiba kafafe na yaɗa labari ta suke 'yan ta'adda daga Nijar suke hutuwa, daga Sahel suke hutuwa. Menene? Trump ya kai ma Nijar hari, amma Trump ya yi kaɗan, OTAN ta yi kaɗan. Muna tare da Allah. Kuma wannan projet de loi na mobilisation, 'yan Nijar ku shirya. Na rantsi da Allah, yaƙi ne ake so a kamu. Ba yau ba nake gaya muku. Kafin Ibrahim Traore ya zancen wannan hiver noir kin, ya kai kusan shekara guda da nake gaya muku. Mu mun san abin da muka taɓo, shi yasa muke gaya muku. Muna ƙasashen su, muna jin abin da suke kuɗi, muna bibiyar diplomasiyar Amurka da ta Turai. Ku tashi da kanku, yaƙi iya nan za a mumushi. Don haka ba mahuta sai haɗin kai, sai addu'a. Kuma duka 'yan gwamnatinmu ya kasance kowa ɗan révolution ne. Révolution ba gwamnatin demokrasi ba ce, ba gwamnati ba ce kawai ta irin wannan na da da aka saba na wani. A'a, yanda kuka ji muke daga muryar wannan, jihadi ne mu muka sa kanmu a cikin wannan kwambakin wannan, saboda 'yan ƙasar mu ku gane halin da muke ciki. Mu da muka shiga ba wani objective mu ba ne na neman suna ko mu samu wani abu ɗaukaka ko wani. A'a, ɗaukaka alhamdulillah a zuciyar 'yan Nijar tuni mun same ta, tunda 'yan Nijar sun san abin da muke yi saboda Nijar muke yi shi, saboda ƙasar mu muke ta zamana da ƙafarta. Ƙasar mu tana nan en voie de disparition. In bu mu yi hankali ba, muka tashi muka kama jikin mu, mu bar cece kuce na kabilanci, waɗanda suke hawa yanar gizo suna neman matsala su kawo ga CNSP, su sani ba CNSP suke yaƙa ba, Nijar suke yaƙa. Wanda suke tashi suke zage-zage na kabilanci, na regionalism, wallahi summa tallahi ku sani ba gata ba kuke ma kanku, ba gata ba kuke ma kanku. Muhammad Ataka, Allah saka maka da alkhairi a ƙoƙarin wannan da kake yi. Ina ma kowa barka da sabuwar shekara wadda za ta kama insha Allahu ta 2026 daga nan Canada. Ina nan Canada, ina nan Montreal, Canada. Ko Laval za a ce, Laval nake nan Canada insha Allah. Dan haka
Alhaji Bubakar, haka Alhaji Bubakar Musa, ina ma fatan alheri, Allah sa a huta lafiya, a yi a shakata da iyali lami lafiya. Ka tabo magana wadda ina ji za mu sake dawo bisa kanta. Alhaji Bubakar Musa, akwai wata babban magana wadda ba ni so wani lokacin kwantolota, amma zan kiranka saboda al'amarin Bazoum da ake riƙe da shi a daidai wannan lokaci kamar ƙaya ce, ƙaya ce. Saboda wannan al'amari ba za mu shiga shi ba, saboda kamar na saba cewa fili ne mai talalabiya, Alhaji Bubakar Musa. Amma kuma za mu rufe da kira ga 'yan uwa al'ummar Nijar. Babban makami da Allah ya bamu shine salloli da addu'a da alkunutu, Alhaji Bubakar Musa. Kuma al'amarin makwabtaka da 'yan uwanmu na Najeriya, Hausawa ke cewa Allah wadan naka in yayi mi, Alhaji Bubakar Musa?
Allah wadan naka ya lalace.
To ni ba na so saboda ina respecting Nigeria, amma kuma kamar yadda sa a'a kamar yadda saba faɗi, Alhaji Bubakar Musa, na ka gane a Najeriya, kamar na faɗi a yau a cikin jiya a cikin filin buluran filin tokaji, babban 'yan gwagwarmaya a Najeriya su ne malamai. Alhaji Bubakar Musa, kana sauraron malaman Najeriya ko? Su kaɗai ne suke zargin gwamnatin Najeriya a bisa kan wannan al'amari da muke ciki. Su kaɗai ne suke suna
Malaman ma da suke zargin su ba waɗanda suke faɗa a ji ba ne a Najeriya. Wanda suke faɗa duka tare da Tinubu suke. Wannan magana ka banta daga baya ma ita. Waɗannan ɗaiɗaiku ne wanda ba a san su ba ma a Najeriya. Kai wanda kake sa an kullum, waɗannan ba wanda ya san su Najeriya. Ni na san Najeriya. Na san 'yan siyasar jiya na Najeriya. Ma yi maganar a baya, yanzu lokaci ya ɗan kure mini. Muhammad Ataka daga nan Canada nake ce ma kowa barka da sabuwar shekara ta 2026. Allah sa nan shekara ta 2026 ta kama alkhairi da albarka. 'Yan Nijar mu farka daga barci, 'yan Najeriya mu farka daga barci. Babu maƙiyan 'yan Najeriya sai gwamnatin Najeriya, ku gane da haka 'yan Najeriya. Don haka barci bai samu ba, 'yan Najeriya da 'yan Nijar, wallahi mu tashi daga barci. Yaƙi da gashi nan da fifi ana so a kamu, don haka mu farka daga barci, mu ci gaba da addu'a. Nijar da Najeriya, na gaya muku 'yan uwa ne, amma wanda suke cutar 'yan Najeriya su ne gwamnatin Tinubu da makarraban shi. Allah sa mu dace. Daga nan Canada nake ma duka masu bibiyar mu a faɗin duniya sallama. Muhammad Ataka, Allah saka maka da alkhairi da wannan dama da ka bani ta tsokaci a game da wannan matsaloli da suke fuskanto ƙasashen mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na gode ƙwarai, Alhaji Bubakar Musa, mu huta lafiya, sai an jima kuma sai dai na jika a gaida mini iyali. To madalla, wannan shine ƙarshen firar jama'a. Sabuwar shekara ce ta kama, na gani ya cancanta mu maganta bisa kan wannan mataki da shugaban ƙasar Nijar ya ɗauka, da kuma wannan muhawara da aka yi a jiya a fadar majalisar shawara ta ƙasa, inda ban taba gani ba a rayuwata ni Muhammad Ataka ganin shugabannin sojoji Rundunar sojoji daga na jirgin sama da na ƙasa su zo su ma wakilan al'umma bayani bisa kan yaƙi da ke takuro mu, yaƙi da ke bisa hanya wanda muna nan muna shiryawa. Kira ɗaya ne mun yi shi a cikin wannan, mu haɗa kanmu. Kuma kar ku yi mamaki, a yau labaru ne za ku samu kamar yadda Alhaji Bubakar Musa faɗi, iri-iri, kan na gaske kan na ƙarya, amma yawancin labarun da za a baku su ne wanda za su tunzura ku, ku ce Allah wadda da wannan gwamnatin namu. Shi kuma ba haka ba ne, ƙarya ce tsantsa wadda Bature ya ƙirƙiro. To mu wallahi tallahi summa tallahi mun sa Allah gaba, mun sa Allah gaba, mun sa Allah gaba. Ba abin da kuma wani ɗan adam ya iya yi sai abin da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya yi. Nijar ba abin da zai samunta sai abin da Ubangijin Allah ya rubuto. Abdurrahman Tchiani, ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka. 'Yan Nijar miliyon 27 a yau sun gane suna nan. Wannan al'amari da muka fara magana bisa kansa, za mu ci gaba da magana bisa kansa. Kamar yadda majalisar wato shawara ta ƙasa ta ce ma sarakan gargajiya da dukkan wakilai, idan kuka koma a birni da ƙauye da karkara, ku ci gaba da farkar da al'umma bisa kan abin da muke ciki a yau. Ana nan za a yi amfani da ƙasashe makwabtanmu domin a kawo mana hari, domin a tada mana hankali, saboda kawai laifinmu ɗaya ne, laifinmu ɗaya ne, mun zabi hanyar cewa mun yi Allah wadde da wani mulkin mallaka. Za mu ɗauki matakin kanmu da ranmu, za mu rayuwar kanmu da kanmu, za mu kula da arzikin ƙasarmu da kanmu. Wannan shine babban laifi da muka yi, wanda kuma Bature ya ce bai yarda ba. Daga nan Amurka da Alhaji Bubakar Musa wanda kun ji ya yi sallama, Muhammad Ataka nake cewa Allah sake sada mu. Wannan shine shiri na musamman na sabuwar shekara. Allah Ubangiji ya sa shekara ce ta alheri, shekara ce wadda za ta kawo mana alheri a ƙasarmu. Jama'a, mu huta lafiya.